Idan an tashi an yi wani ƙarin haske, da sai mu ce wa'azin da mai baitukan nan ya yi mana yana ƙunshe da wa'azin da kawai za mu iya cewa mu shafa fata mu tashi. Kowa dai ya ci idan ke cewa duk wannan taro da kuke gani wata rana ba mu ba ne, da can ba mu ne a nan ba. Wannan kullum tana sawa ba na mantawa, ko daga bacci ka tashe ni zan gaya maka. Yau ina da shekara 2 da wata 7 da kwana 23 da hawa wannan kujera. Yau wa'annan kwanaki duk in sun tashi sai na gaya maka su. Domin 1 July 2019, kuma ku je ku buga ku gani, shine abin da aka ɗauke ni na fara wannan aiki akan wannan kujera. To na san wata rana ba mu ba. To wannan gabar ina so na yi amfani da ita wajen yadda zan ɗora wato ainihin harsashin jawabin mu a yau. Na farko dai mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu. Misali wannan aiki in muka riƙe shi muka ji tsoron Allah, wallahi zai kai mu aljanna. Wannan ɗaruruwan mutane suna sha'awar kuɗi, kuna ba su sha'awa su ne muku addu'a ba tare da kun sani ba ma. Saboda wannan umarni da kyakkyawa hani ga mummuna, kuma da an ga ɗan hizba har yanzu kana da wannan kimar da darajar, duk da wa'yansu ‘yan abubuwa na kurakurai da muke faɗakar da juna a cikin gida, amma har yanzu darajar ɗan hizba tana nan, ana ganin girmanka, ana ganin kimarka. Da kun fita ku ji ana kabbara, ana hizba aikin Allah, kabbara hizba aikin Allah, ana hizba Allah ya taimake ku. Waɗannan kalmomin da wannan addu'o'in da ake yi suna da tasiri a gare mu baki ɗaya. To Allah mun gode maka. Mu a ƙashin kanmu mu yi ƙoƙari mu gyara duk wasu manyan laifuffuka, mu yi ƙoƙari mu fice musu, sai Allah ya baka kwarjini. Amma duk kimarka in kana da tambari na manyan laifuka, to ba inda za ka kai ka kwarjini. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana tare da sahabbansa, sai yake cewa da su: ijtanibu sab'a al-mubiqat. Qalu wa ma hunna ya rasulullah? Qala, sai ce: al-ishraku billahi wa qatlun nafsi was sihri wa akalu malil yatama zulma wa akalu riba wa tawalli yawm sahab wa akal wa qazafil mu'minati ghafilat. Waɗannan abubuwa guda bakwai ba su kaɗai ne laifi ba, amma sai manzon Allah ya dunkule sai ce: ya ku taron sahabbai, wanda ba su kaɗai ba, kai ma da kai ake wannan, ke ma da ke ake, ku nisanci wa'yansu manyan tabu, manyan laifuka guda bakwai. Sai masu kirari almubiqat, masu halakarwa, dilmiyarwa, kaskantarwa, shine mubiq. Ku nisace su. Sahabbai kun san wannan salo ne na wa'azi na jan hankali. Maimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya fara faɗa musu maganar, ya ce ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza, a'a, sai ya faɗi wata kalma wadda za ta janyo hankalin kowa, hayyacinsa ya dawo, to sai ya faɗi abu. Sai suka ce: wa ma hunna ya ma'aikin Allah, waɗannan abubuwa ne waɗannan guda bakwai? Farko sai ya fara.